Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda muka ji Raihana jira take kawai ɗalibanta su kammala jarabawa ta tafi Maiduguri ta bawa Kano iska. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Fushin da Rumana ta hauyi da ita gadan-gadan na yadda ta nisanci zuwa inda take sanya ta yau Asabar ta tashi da niyyar zuwa mata ta yi ne. Daga nan ta ɗauko takwara su taho ta musu weekend. Karfe 12 ta gama shirin ta cikin wani lace mai azabar kyau, blue light and dark, wanda aka ƙawata shi da tsadaddan ɗinki na doguwar riga. Da takalmi mai tsinin dunduniya ta yi amfani mai igiyoyi wanda ya mata kyau, haka yar madaidaiciyar handbag ɗinta wadda ta shiga gar kayan da mayafinta dukka irin na wayoyin mata masu aji da tsara ado mai sanyi. Tana kammala sanya sarƙa da ɗan kunne, ta ɗauki turarenta mai taushi da sanyin ƙamshi ta fesa. Kana ta yafa mayafinta, ta zari jakarta a gaggauce ta fito, saboda text ɗin Rumana da ta ce mata in dai ta wuce 12n bata zo ba, to wallahi sai dai ta kwana. A kicin ta tadda Ummu ita da Lantana tana gwada mata abincin da za ta dafa musu da rana, tunda su biyu ne kawai a gidan. Cike da sha'awa da ƙauna Ummu ta bi Raihanan da kallo. "Kin yi kyau ɗiyata, sai kin dawo. Ki gaida su." Murmushi tai wanda ya fidda fararen haƙoranta, sannan ta ce, "To Ummu, za su ji." Sannan ta fice a harabar gidan, ta tsaya ta ɗauki motar ta, sannan ta fice daga gidan. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ta fara ambata jin motar na shirin tsaya mata. Gefe ta samu ta faka, sannan ta buɗe murfin ta fito. Kusan minti 40 ta shafe tana taɓa taɓanta, amma ko motsawa motar ta ƙi. Rufe gaban motar tai, sannan ta koma jikinta ta jingina tana duban titi. Hanyar sam ba hanyar wucewar jama'a bace, bugu da ƙari gashi rana a take take, babu yawaitar zirga-zirgar motoci. Motar ta koma ta fiddo jakarta, sannan ta ƙulle ta baki ɗaya motar, ta sake matsowa gaban titi ko za ta samu abin hawar da zai karasa da ita. Hannun ta riƙe da wayarta tana neman namba ɗin bakaniken da ke musu gyara. Lokaci bayan lokaci tana ɗaga idonta ta sauke kan titi cike da fatan samun a daidaita ko taxi. Da yar ta samu lambar John ya shiga, ta kara a kunnenta suka fara magana. Daidai lokacin da wata doguwar bakar mota mai baƙaƙen gilas da ta gifta yanzu ta sake rawas tana dawowa da baya. Tsayuwar mintuna kusan 4 ta yi, sannan ta ga murfin baya yana buɗewa. Lokacin da ta gama wayar ya shaida mata zai zo ya karɓi kiɗin gidan Rumanan ya duba mata motar. Tana kici kicin sanya ta a jaka, hancinta ya soma jiyo mata wani kamshi. Ta ɗaga dara-daran fararen idanunta suka sauka kan farin matashi wanda ke sanye da bakar kufta, ya kafa bakar hular da manga a kansa. Murmushi ya sakar mata, sannan ya tako inda take. Sallama ya mata, amma ta yi buris kamar bata ji shi ba, har sai da ya maimaita sannan ta amsa a ciki ciki. Motar ta yi duba, sannan ya kalle ta. Kash, amma wannan mota ba ta yi adalci ba da ta mace wa sarauniyar mata, ta yi silar tsayuwarta cikin rana. Sai ta ɗaga idon da ta dube shi kawai. Kowaye ya gaya mata mutuwa ta yi? Kowaye ya gaya masa mutuwa ta yi? Ko za a yi min izini in duba miki motar, ko zan iya tashin ta? Wannan karan ma kallon shi tai. Sam ko guda bai mata kama da wanda zai iya yin wani aiki ma da ya danganci haka ba. Gyaran mota, balle ta yi zaton ko bakaniki ne. Zallar hutu ne muraran bayyana a jikinsa. Waye ya gaya maka mutuwa tai? Murmushi ya saka, sannan ya ce, "Jikina ne ya bani." Da kyau, ba mutuwa tai ba, kuma ko da mutuwar tai ban tsammanin zaka iya tayar da ita. Kika sani ko da bakaniki kike magana? Sai maganar tasa ta bata dariya har ta dan murmusa bata sani ba. Good, tunda na yi nasarar saka wannan ɗaurarriyar fuskar murmushi, na san ina da sa'a. Sai ya dunkule hannun shi guri guda ya ce, "Dan Allah ranki ya daɗe, kada ki mun musu. Na san mutuwa motar ki tai, kuma haka ƙarfen nasara ya gada. Ki zo mu je na sauke ki zuwa inda zaki." Shiru ta masa damsam, ba ta da sha'awar hakan.
Shirinta bai sanya shi fasa roƙonta ba. Cikin haka aka buɗe ɗin direba, wani kakkauran mutum ne baƙi ya fito sanye da kaya waɗanda suka mata kama da na dogarawa. Da sassarfa ya ƙaraso gaban sai rusuna ya ce, "Ranka ya daɗe, yallaɓai ya sanya ana ta kira, yana ta famar ƙorafi kan rashin isowar mu kan lokaci." Wani kallo ya masa, sai kawai ya jinjina kai ya juya ya koma cikin motar. Ganin ba zai daina roƙonta ba, kuma ita ɗin ma idan ta ce ba za ta ci gaba da jiran abin hawa, tabbas za ta iya kaiwa a zahar agun, ya sanya ta amince. Da kansa ya buɗe mata ta shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Sanyi da ƙamshin motar ya ratsa ta. Shiru ne ya biyo baya, sannan daga bisani ta ji ya ce, "Na gode da kika yi min alfarma na rage miki hanya. Duk da biki tambaye ni ba, sunana Sultan Abdulrauf Ahmad. Ni haifaffen garin Azare ne. A nan aka haife ni, na yi karatu na firamare da sakandare, na yi jami'a ta a South Africa.
Mahaifina shine wazirin sarkin Azare. Wannan ne tarihi na a taƙaice. Ba zan ɓoye miki ba, ganin farko da na yi miki na jikin kwanta min a rai. Zuciyata kuma ta gaya na samu macen aure. Allah ya sa ba za ki ce na yi miki tsufa ba, ya faɗa yana shafa sajensa da salon tsokanar shi da ta fuskanci halayyarsa ce. Dariya ya bata sosai har sai da ta murmusa, jin ta yi shiru bata ce komai ba ya ce, biki ga wace ce ke ba, haka nan baki faɗan matsayin da kika ɗauki magana ta ba. Ni kam an riga an ba da ni, abin da ta ce da shi kenan. A hankali ya ƙaraso cikin kicin ɗin yana sanye da long sleeve t-shirt ja da farin wando wanda tsawonsa iya ƙaurinsa yake. Bata kula sam da saukowar shi ba, hankalinta yayi gaba wajen ganin ta kammala girkin. Ya ci gaba da takawa a hankali har ya isa bayanta, ya sanya hannunsa ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Da fara ta ɗan tsorata, amma ƙamshi da taushin fatar da ta ji su suka sanar mata da ko wane ne. Ba tare da ta juyo ba ta sake narkewa a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya tare da limshe idanu. Ka bani tsoro abban Islaha, a yi min afuwa, mun gaji ne da jiran ki ne da Islaha. Kin shanya mu a sama, kin zo nan kin tashi dukkan hankalinki cikin kicin. Ayya, ku yi haƙuri, ai na kusa kammalawa yayana. Mu kam in dai dan mu ne min yafe, ki zo kawai mu je mu huta. Yau fa weekend ne, ku ƙara min minti 20 na kusa gamawa. Ba na son sisi na ta zo ban gama abincin tarbar ta ba. Sai ya sanya hannayen shi kan kafaɗar ta ya juyo da ita yana fuskantar ta. Wai kina nufin ki ce min baƙi za mu yi yau ɗin ma? Bayan wancan weekend ɗin ma babu Islaha, mu biyu ne kawai. Wannan karon kuma da muke mu ukun ki ce za mu yi baƙi? Sai ta narke fuska. Sisi na ce fa, ai ita ba baƙuwa ba ce a gurinki har da kai ɗin ma. Sai yayi shiru ganin yadda take duban sa. Kai ya ɗan jinjina sannan ya sakar mata kafaɗa yana faɗin, "Okay, bari na je na samo credit, zan yi waya da Muktar. Kafin na dawo ki tabbatar kina sama." Insha Allah, ta faɗa tana juyawa da sauri sauri tana ƙarasa da haɗa abin da bata haɗa ɗin ba. Hannayensa soke cikin aljihun short knickers ɗinsa, kansa a doke, zuciyarsa na harbawa, bai san meye matsayin zuciyarsa a yanzu ba. Yawan harbawar da take yi ne ke damunsa, dalilin da ya sanya yake son kiran Muktar kenan ya duba shi. Da sauri mai tsaron ƙofar ya taso yana tambayarsa, "Yallaɓai, duka su Yakubu ba sa nan. Wani abu za a siyo maka?" Hannu ya ɗaga masa, "A'a, bar shi Sama'ila, katin waya ne zan gangara ma na siyo." Yana son fita ne da kafafunsa ya ɗan taka, Sama'ilan ya ƙaraso ya buɗe masa ƙofa ya fito. Daidai ƙofar gidan motar ta yi fakin, shi ya sake buɗe mata ƙofar wanda face a idon Rayyan. Ta gefen su ya wuce yana sake yin ƙasa da kansa tamkar bai gansu ba, duk da yadda ya ji zuciyarsa ta masa nauyi, gabanta ya tsaya yana duban ta. Tunda ba zan samu address ba, a taimaka a bani ko da phone number ne, please ranki ya daɗe. Kin gani ba mazaunin Kano ba ne, zuwa nake na fita duk ƙarshen sati. Tabbas a yanzu ba za ta iya hana shi ba, saboda babu wani abu da ya sani a gunta baya ga sunan shi, wanda sai da ya yi ta magiya kuma ta lura mahaifinsa ne ke jiransa. A hankali ta karanto masa lambobin yayi saving, ya saki ajiyar zuciya yana mata godiya, yana tsaye har ta shiga gidan, sannan ya koma cikin motar ya ja suka wuce. Rayyan na tsaye gun mai credit ɗin motar ta wuce, ya bi ta da wani irin kallo, ya karɓi katin tare da yin gaba ba tare da ya tsaya amsar canjinsa ba. "Yallaɓai, canjin ka, ka riƙe kawai," ya faɗa yana tafiya ba tare da ya waiwayo ba. "Yallaɓai, suna da yawa fa." Wannan karan bai amsa mishi ba ya wuce kawai. Murna ta cika mai katin, duk da dama ya san halin Rayyan ɗin, dan duk ranar da ya tashi fidda zakka duka sai kowa ya dara. Tsalle Rumana ta yi ta ɗale Raihanan, duka suka zube saman kafet. Hararar ta tai tana miƙa mata ko ƙorafi kan lattin da ta yi na zuwa a makare, ta kare kanta ta hanyar gaya mata abin da ya samu motarta. Sai ga Islaha wadda ɗan ihun mamanta ya fiddo ta. Ganin mamman nata ya sanya ta saukowa da gudu ita ma daga saman tana kiran sunan mamma ɗin. Da sauri Raihana ta tallafi Islaha, ta ɗaga ta sama ta wurga ta tafe ta suna dariya. A tsakiya suka sanya ta, Rumana ta ce, "O, wai ni ma sai na nemi alfarma ake zuwa min. Kamar ni sisinki rabin jikinki, ai shi kenan. Wallahi idan kina faɗin haka sai ki sa a yi mana dariya. Haba sisi, ai kin san da yadda sisin naki ta zama, babu zama makaranta ma kawai ta ishe ka." Kafin Rumanan ta sake cewa komai ya shigo falon, kamar yadda ya fita yanzu ma haka ya shigo, hannayensa soke a aljihunsa yana kallon gabansa, bambancin kawai wannan karan fuskarsa a ɗinke take tsaf. Rumana ta miƙe tana cewa, "Na kammala dai yaya kafin ma ka dawo ɗin." "Da kyau, kin yi ƙoƙari," ya faɗa yana hayewa sama. Sai ta bi shi da kallo, ganin sauyawar yanayinsa lokaci guda, sai da ya dunƙule wa ganinta, sai da ya ƙule wa ganinta, sannan ta maida dubanta ga Raihana tana daidaita yanayinta. "Ba ku gaisa ba fa da yaran Yan." Murmushi ta cike da basarwa, "Kai haba, mun haɗu fa a ƙofar gida." "Okay, bari na je, ina zuwa sisi, please minti 5." Murmushi ta kuma yi.
Na ƙara miki 10 ma ya zama 15. Tana dariya Rumanan ta haye saman. Islaha ta janyo ta ɗora saman cinyarta, ta buɗe jakarta, ta fito mata da chocolate ɗin da ta siya mata, ta fara ɓare mata tana bata tana shanyewa tare da zabga mata surutu tana tabiye mata. Tana shiga da minti 3 yayi sallama da Muktar, kana ya shiga wanka yana shiryawa ta dube shi cikin damuwa. Yaya, amma cewa fa kai yau muna tare fa, ai mun daɗu, ba mu kaɗai ɗin ba ne. Amma yaya, ai Raihana. Kiss ya mata saman labbanta wanda ya sanya ta yin shiru, ya janye bakinsa yana ci gaba da sanya links ɗin hannun rigarsa. Kada ki damu, zan je na ga Dr. Muktar ne. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, amma yaya, na daɗe ina son gaya ma ƙorafina. Kwanaki na ga magungunan ka na tambaye ka na me ka ƙi gayan. Yanzu kuma kana zuwa ganin Muktar, ko na tambaye ka dalili ba gayin za ka yi ba. Me yasa? Me yake damun mijina har haka? Kai ya girgiza yana sakin murmushi, ya fesa turarensa. Ya isa inda take ya ɗaga ta ya rungume ta, sannan ya sanya bakinsa cikin kunnenta. Bana so ki sanya wa ranki damuwa ko kaɗan kan cewa wani abu yana damuna. Lafiya ƙalau mijinki yake. My angel, please, bana so ki sake tambaya ta kan wannan batun, tunda na san I am fine. Mai lafiya ma na shan magani. Da wata cuta ce, ke ce ta farko da za ta fara sani. But kawai ina ganin Muktar zuwa lokaci zuwa lokaci ne yana min check off. Kuma kin san hakan yana da kyau. Daga haka ya zarme da gaya mata wasu sanyayen kalamai da suka yi da kashe mata jiki, duk da bata gama gamsuwa ba, amma ranta yayi fari ƙal. Ita ta riƙe masa wayoyinsa da key ɗin motarsa suka sauko ƙasa. Da gudu Islaha ta zamo daga cinyar Raihana ta iso gunsa. Ya durƙusa gabanta ya mata kiss a goshi. Ta ɗaga masa hannu tana masa bye bye, shi ma yana mayar mata. A dawo lafiya, suka faɗi kusan lokaci guda. Ya juyo yana duban Rumanan. Iya nan rakiyar take yau? Kai ta ɗaga masa tana murmushi tare da yi masa nuni da Raihana. Kallonta ya yi karo na farko, sai dai bai ga fuskarta sosai ba saboda Islaha da ke tsaye gabanta. Kya gaida gidan ko? Ya faɗa yana ficewa. Zai ji. Ita ma ta bashi amsa a hugunce kamar yadda ya mata maganar. Hakanan yake jin wani zafi cikin zuciyarsa, bai sani ba so ne ko kishin ne, haushin kinsa ne ko kuwa, ya kasa bambancewa. Kawai dai ya san yana jin wani abu guda biyu cakuɗe a zuciyarsa, sai dai ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi da kuma nauyi. To fa mai sauraro, mu je zuwa. Sai misalin ƙarfe 9 da wasu mintuna na dare ya dawo gidan. Saman dining suka isa, ta ja masa kujera ya zauna, sannan ta fara serving ɗinsa. Ya cire kansa daga danna wayar da yake ya dube ta. Ina Islaha ta shiga ne? Tunda na shigo ban ji motsin ta ba. Hala ta gaji da jira na ta yi bacci. Sai da ta tura masa plate ɗin abinci tana shirin zama sannan ta ce, Daddy, ka manta yau weekend ne? Kuma wancan satin bata je gun mamanta ba. Ɗazu ta ɗauke ta suka tafi. Haɗe fuska yayi yana duban ta. Da izinin wa suka tafin? Sai ta yi sakato tana duban shi. Amma ina cewa Daddy, ka san tana zuwa ko? Baya ga haka sati 2 kenan kana hana zuwan nata. Me ya laifi a ciki dan ta je? Da nan da can duka ba gida ba ne? Me yasa nake ganin kana sauyawa ne, Daddy? Anya lafiya ƙalau kake? Sai ya basar ya ja plate ɗin abincin ya soma ci. Lau nake. Ko ɗazun ba na je check off ba? An gaya miki ni irin ki ne lanjare? Sai ta murmushi kawai tana duban sa. Komai ya burge ta yake. Shiru ya ratsa tsakani kafin daga bisani ya ajiye spoon ɗin hannunsa. Ba ke kika yi girkin dare ba yau? Sai ta ɗage masa gira. Eh, sisi na ce. Zazzaɓi ne ya dawo min ɗazu, sai ta karɓa ta yi kafin su wuce. Na san kuma ba wai rashin daɗi yayi ba. Dan sisi ma ta fi ni ƙwarewa. Ke kika san wannan. Ni girkin matata kawai na sani. Yayi maganar yana ci gaba da cin abincin. Dariya ta saki sannan ta ce, wallahi yau yaya na lura rigima kake ji, kuma ke zaki sauke ta ba? Ya zazzaɓin? Na lura har yau ya ƙi tafiya baki ɗaya. Ko zaki ga likita ne? Sai ta narke tana duban sa. Ni kaina ya dame ni wallahi yaya. Da ya tafi sai ya dawo, idan bai tafi duka ba nan da next week sai na je ɗin. Allah ya ƙara afuwa. Amin, ta amsa masa. Ranar Lahadi. Kasancewar weekend ne tana gida, haka nan ta yi niyyar zuwa duba jikin Hajjaju da har yanzu ya ƙi daɗi. Gashi ba ta son tarar rana, don haka tun ƙarfe 10 ta haɗa abin karin kumallo ta dawo ɗaki. Ta yi wanka, ta yi wa Islaha, ta musu make up daidai wa daida. Bayan ta ga yayara gashin yarinyar ta raba shi gida biyu, ta ɗaure kowanne da ribbon. Ba ka rasa ɗakinta da kayan kwalliyar yara duk saboda yarinyar. Wani material ne mai tsada ta fiddo musu wanda ta ba da aka yi musu ɗinki ita da Islahan dogayen riguna iri ɗaya komai da komai. Sai suka tashi tamkar uwa da ƴa. Ta sanya mata safa da takalmanta, ta kama ta suka fito don su karya su wuce gidan Hajjajin. Bai wuce mintuna da shigowa ba Yana falo suna gaisawa da Ummu suka fito da gudu. Islahan ta saki hannun Raihana ta gunsa tana faɗin, "Daddy, oyoyo." Shi ma tafi yar tashi yayi aza ta kan cinye suka soma gaisawa da salon shirman Islahar. Sosai kwalliyar yarinyar ta masa kyau, ya fidda wayar sai mata hoto ya ce zai nuna wa Momi. "Ina kwana?" ta faɗa tana gifta shi ba tare da ta tsaya ba, kamar wadda aka toshe masa baki da tsimma ya amsa a gajarce ganin Ummu na gurin. "Ummu, me kika dafa yau? Ban karya ba na fito." "Garin yaya?" Ummu ta tambaye shi tana miƙewa za ta wuce sashen Abba dan ta ga ya gama sallar har da yake za su yi magana da Rayyan ɗin. Ba ta jin daɗi ne matar gidan. A kwance na baro ta. Asha, me ya same ta haka? Ta tambaya tana dakatawa da tafiyar da take yi. Zazzaɓi ne kawai. Ai ya wuce kawai Rayyan, ku yi ƙoƙarin zuwa asibiti. Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah. Ka ƙarasa kan teburin, ba ni na shiga kicin ba. Na san ba za ka rasa abin da za ka ci ba. Ta maganar tana ci gaba da wucewa. Sai da ya bata kusan minti 10 zaune kana ya miƙe ya saba Islaha kafaɗarsa yana takawa zuwa kan dining ɗin inda Raihana ke zaune tana haɗawa Islaha tea tare da fifita shi yadda za ta iya sha. Kujera ɗaya ya ja ya zauna, daga can wani sashen ya janyo wa Islaha ɗaya ya ɗora ta a kai, sai ta zame ta sauko ta nufi gun Raihana. Hannu ta sa ta ɗauke ta tare da ɗora ta kan cinyarta ta soma bata tea ɗin tare da chips da waina ba tare da ta ɗaga kai ta dube shi ba. Islaha na mata gwalangwalanta tana amsa mata. Ido ya kafe ta da shi, zahiri ta masa kyau, amma wani abu mai kama da fushi na son danne zuciyarsa ga barin ganin haka. Har yau halayyar tana nan, miskilancin tsiya, zurfin ciki da sanyi, natural chocolate color skin nata, murmushi a maimakon dariya ko ba da amsa. Ta'ammali da abu natural da sauƙaƙawa kai kan abubuwa. Tsaki ya ja a bayyane, wanda haka nan ya ji wani haushin ya sake turnuƙe shi. Sarai ta ji shi, sai dai ko a fuska bata nuna alamun ta ji ɗin ba, tunda bata ga wani abu da ta masa wanda zai mata tsakin ba. Ɗacin ran da yake bata san ma dalilinsa ba, shi sani ne bai yi ba, amma ta fi kowa ƙyamatar tarayyar su waje guda. Ke Rayya! Sai ta ɗaga dara-daran fararen idanunta ta watsa masa, sannan ta tsaida su ƙyar a kansa tana jiran abin da za ya faɗa. Wani yar ya ji cikin jikinsa har ya haifar masa da raunin da sai da ya lumshe idanunsa, sannan shi ma ya sake watsa mata su kamar suna son nuna wa juna baiwar idanu da Allah ya ba wa kowannensu. Tamkar ramuwar ya yi gare ta, ita ma sai ta janye nata idon ta maida kan fuskar Islaha da ta yagi tishu ta fara goge mata fuskar ta da bakinta da ya ɓaci da maiƙon chips. Ke wace iriyar baƙauyiya ce? Sai ta sake ɗagowa ta dube shi ba tare da ta ce komai ba. Ya lura halin nata ne ya motsa, kuma ya tabbatar ba za ta ce komai ɗin ba, sai ya ɗora. Tunda kika ganni a nan, kin san cewa abinci na zo ci ko? Ba gidan sai da abinci ba ne waɗanda suke neman kwastoma ko da yaushe, da idan sun ga mutum zaune za su zo su tambaye shi me yake so. Kai ya kaɗa. Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe da zan miki magana kice za ki yi ƙoƙarin maida min. Ki haɗa min breakfast yanzun nan. Ya maganar yana ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya tare da yin relaxing kan kujerar yana duban ta. Sauke Islaha ta yi daga kan cinyarta ta ce ta je ta gaida Abba, ga ta nan zuwa su tafi unguwar. Miƙewa ta tana duba girmansa na yayanta, girmansa na wanda ya girme ta, girmansa na mijin sisinta, abban takwararta. Ba don haka ba tana jin da yau sai dai ya ruɓe a gun, dan ɗacin ran da yake fama da shi bai shafe ta ba. Tea ta haɗa masa ta ajiye gabansa sai ya dube ta. You know bana shan tea da madara ko? Ta manta da hakan, saboda haka ta janye shi daga gabansa ba tare da ta ce komai ba. Haushin shirin da take masa yake ji a baɗi ne. So yake ta ce wani abu amma ta ƙiya. Tana cikin zuba masa black tea a kwaf wayar ta ɗauki tsuwa. Dunkulen sukari uku ta zuba masa maimakon ɗaya a garin saurin ɗaukar wayar. Yana kallo kuma bai ce da ita komai ba. Sultan ke kiranta, sai ta saki murmushi a hankali ta ce, "Sultan." Har ga Allah bata ma san ya fito ba, sai kawai ta tura masa kwanukan duka abin da ta dafa ɗin gabansa, ta sako daga dining area ɗin a gaggauce tana amsa wayar ta shige ɗaki. Binta yayi da kallo yana jin kamar an shaƙe shi. Lallai babu shakka yarinyar nan ta raina shi, zai koyi maganinta. Ya ja kwafa ya zub da tea ɗin ya haɗa wani. Kusan shi kaɗai ya iya sha. Daga ɗaya maimakon ya bar gurin sai ya zauna yana tsimayen fitowarta. Yana jin yau sai ya sauke duk wani ɓacin ran da yake ji. Yana zaune a hakan hannayensa harɗe a ƙirji yana duban ƙofar ɗakin Ummu ta fito riƙe da Islaha. Dubansa ta yi, "Af, ashe ka gama, ka je to abban naku ma ya gama." "Okay," kawai ya ce ya miƙe ya wuce sashen abban. Ummu kuwa ta ƙwala wa Raihana kira ta ce ta fito su tafi kada su yi rana sosai. Duk da ta taras da su kuwa a gidan, Anti Sauda, Sabira da Fatima, sai Salim ƙaninsa da Halima, murna suka dinga yi da ganinta, suka rasa inda za su sanya ta. Haka ma Hajjaju wadda jikin nata yayi dama-dama, farin ciki duk ya cika su, abinci da abin sha har ta rasa da wanne za ta fara. Islaha na gun su, bebin ta burge su. Fatima ta ce, "Anti ki bar mana ita dan Allah."
Murmushi ta saki, ni ma aranta ne Fatima. Hajjaju ta ɗan yi murmushi, da tuni take ce Raihana. Amar bai kyautata wa rayuwar mu ba baki ɗaya. Sai ƙwalla ta soma ƙoƙarin fita da sauri Raihanan ta dube ta. A'a Hajiya, dan Allah kada ki sake sanya shi a wani bala'in, kada ki zubar masa da ƙwalla. Wallahi abin sai ya masa yawa. Addu'a zaki ci gaba da yi masa. Raihanatu kenan. Baki san duk cikin mu babu wanda ya san inda Amar yake ba ma, ko a waya ba mu samun sa. Batun ya girgiza ta, amma duk da haka ta kwantar musu da hankali tare da ƙarfafa musu gwiwar yi masa addu'a. Basu baro gidan ba sai la'asar, shi ma da ƙyar suka bar ta ta taho, cewa suka yi sai dare za ta koma. Tun azahar ya rufe ofis ɗinsa, hakanan ya kasa yin kowane aiki. Duk motsin da ya yi sai ya hange ta sanda take ambatar sunan tare da ƙoƙarin amsa wayar da gaggawa. Yana bakin gun da ma'aikatan ke aje motocinsu direba ɗinsa ya ƙaraso da sauri cikin girmamawa ya rusuna. Alhaji, ina za mu je? Hannu ya ɗaga masa. Yi tafiyar ka, gida zan wuce. Sai Allah ya kai mu gobe, ya faɗa yana miƙa masa hannu. Da sauri ya saka masa a tafin hannun nasa yana faɗin, Allah ya kai mu yallaɓai. Ya buɗe motar ya shige. Maimakon ya koma gida sai ya tsinci kansa da karya akalar motar tasa zuwa gidansu. Ummu na bakin kicin zaune tana zuge zogalen da za a yi wa Abba tuwo da shi. Lantana na daga ciki tana haɗe-haɗen abincin dare ya shigo. Daga kai Ummu ce ta dube shi. Lafiya Rayyan ka dawo gida a irin wannan lokaci? Ko jikin Ruman ne? Kai ya girgiza yana dafe kujerun falon. A'a Ummu, kawai na gaji, hutawa nake so na yi. To, dama jiki da jini ai yana buƙatar hutu. Banda lafiya ma da Allah ya baku, ga aikin wani kamfanin, ga aikin ginin naka. Allah da ya ƙara lafiya kawai. Amin, ya amsa yana so su tsakiyar kansa da makulli. Ummu, akwai kuwa irin lemon mangwaron nan? Eh, ai kuwa ka ci sa'a. Jiya da daddare Raihana ta haɗa shi saboda abban kuma na son shi. Turus ya ɗanye. Yanzu komai ya ce a bashi Raihana ce tai, bai san sanda ya ce gidan nan babu wani mai yin abu ne sai Raihana, to waye a gidan? Daga ni sai ita sai Lantana. Ta fi Lantana kuzari da himmar aiki. Ni kuwa in dai tana nan ba za ta taɓa yarda ne wani abu ba. Shikenan, ki sa Lantanan ta kawo min, ina gun lilan can, ya faɗa da sauri yana juyawa sai kuma ya waiwayo. Halan Islaha ta yi bacci. Ai tun safe suka fita ita da mamanta, suna gidan su yaron can da ta taɓa aure. Ta je duba mamarsa ba lafiya. Wallahi tun da aka yi abin nan har yau jikin ya ƙi daɗi. Wani abu ya shaƙa har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya fasa ya sa kai ya fice. Wuri ne mai kyau daga gefen gidan wanda ya yi kama da gadin, sai dai kana iya hango harabar gidan duka. Wata da'ira aka yi masa mai kyau da shuke-shuke tsakiya kuma ƙananun fararen dutsuna na wuta, sai teburi na ƙarfe mai kyau da kujerunsa guda huɗu. Gefe ɗaya kuma lilo ne ƙwaya ɗaya amma irin dogon nan, duk aikin Raihana ne, lilon kuma saboda Islaha ya siya aka saka shi. Kofin gilas guda ya cika da lemon sannan ya jingina bayansa da lilon da ke lila shi kaɗan-kaɗan yana kurɓa. Sanyinsa da daɗinsa suka ratsa ƙwaƙwalwarsa. Kan idonsa motar Raihanan ta shigo gidan, a hankali ta sami gefe guda ta ajiye ta sannan ta kashe. Mintuna ƙalilan ƙofar motar ta buɗe ta fito saɓe da Islaha da ta yi bacci, ta kulle motar sannan ta nufi cikin gidan. Ganinsa kawai ta yi a gabanta, hannayensa harɗe a ƙirjinsa ya dube ta yana fidda wuci kaɗan-kaɗan. Hannu ya miƙa mata don ta bashi Islaha. Ganin bata fahimta ba ya sanya shi sake matsowa dab da ita har tana sheƙar ƙamshinsa, ya sanya hannayensa don ya ɗauke ta daga kafaɗarta, wanda garin hakan hannunsa mai ɗauke da kwantacciyar gargasa ya shafi wuyanta. Wani shock ta ji wanda ya sanya ta sakar masa yarinyar ba shiri ta ja baya tana dubansa. Sai da ya ɗora ta saman kafaɗarsa sannan ya dube ta. Daga yau kada ki sake fitar min da yarinya yawo. Idan kin tashi bibiyar gidajenki ki tafi abinki ke ɗaya, ba damuwa ta bace, amma ba da yarinya ta ba. Ya kewaye ta ya wuce, ta bi shi da kallo ba tare da ta iya cewa komai ba, sai wani abu yake sai ka ce wadda ta kashe masa wani nasa. Mukullin motar sa ya saka ya buɗe ya kwantar da Islahin a baya, sannan ya dawo ya shige mazaunin sa ya tashi motar suka fice a gidan yana famar haɗiyar numfashi shi ɗaya. Jin falon shiru babu kowa ya sanya shayewa sama dan ya san tana can. A ɗakin ta ya same ta kwance tana waya da wata ƙawarta Jamila Mila da suka haɗu a salon. Ta gayyace ta birthday ɗinta, amma saboda bata jin daɗin jikinta ba za ta iya zuwa ba. Shigowarsu ne ya sanya ta katse kiran, ta miƙe daga kwanciyar da take bayan ta ajiye wayar tana duban Rayyan ɗin ɗauke da mamaki. Ya sami gefen gadon ya kwantar da ita sannan ya ƙaraso gefen ta ya zauna. Daddy, ya na ganka da Islaha? Yau fa Sunday. Idanunsa ya watsa mata sannan ya ce, wai yarinyar nan mai ta tare miki da kika wajabta mata dole ta yi weekend a waje? Ko ni na ce miki na gaji da ganin ta ne? Ko ke kin gaji da ita? Ba ma wannan ba. Daga dawowa ta biki tambayi komai ba sai na dawowar Raihana. Ta karyar da kai. Ayya, afuwa yaya, ba haka nake nufi ba.
Bai bi ta kan maganar tata bai sanya hannun shi ya shafi wuyanta da goshinta, sannan ya ce, "Ya jikin naki? Ina fata da sauƙi." Murmushi ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah," ya faɗa yana miƙewa. Durowa ɗin da yake ajiye magungunan sai ya ƙarasa ya jawo ta ya ɓalli uku kala daban-daban, sannan ya ƙarasa gaban ƴar ƙaramar freezer da ke ɗakin ya ciro ruwa mara sanyi ya ɓalla ya kora maganinsa. "Yaya, ina fata kai ma ba jikin naka ba ne. Na ga ma yau ka dawo ba lokacin dawowarka ba." Ɗan ƙaramin murmushi da ya sake ƙawata fuskarsa yayi. "Babu wani jiki, kawai hutawa nake so na yi. Ina buƙatar hutu," ya faɗa yana ɓalle boturar rigarsa ya cire ya janyo tawul ya rataya. To mai sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shiri na.